Wannan bidiyo zai yi bayani a kan yadda za ka sa shapes a document na Microsoft Office Word. Misali, kamar nan na zo na clicking, na providing space inda zan saka ainihin shape ɗina. Gashi zan zo nan insert, in zo kan shapes, ga shapes, sai yi selecting shape ɗin da nake so. Misali, ga shapes nan kala kala daban, na selecting wannan, zo na sa mouse ina haka, dragging, gashi ya zo. Zan iya still ɗauke shi da left click in sake ajiye shi a wani wurin. Gashi zan iya canza mai wuri. Sannan zan iya resizing ɗin shi na zo ainihin wannan wurin a edges ɗin shi, ko da girman shi ko tsayi, duk gashi na zo kan edge ɗin zan iya ƙara shi. Sannan still bayan na sa shapes ina, idan ina so in sa rubutu a ciki, zan iya ainihin right click akan shape ɗin, ga add text, ga shi na adding text, zan iya rubuta abin da nake so, mata misali. Shi ma kamar normal document zan iya highlighting ɗin shi, in koma home, in sa mai font ɗin da nake so da ainihin size ɗin duk da nake so, misali Arial Black, duk yi formatting kamar lafiya lau, yi centralizing ɗin shi, shi ma kamar the normal document kenan. An resizing ɗin shi, bari an ƙara mai girma. Duk gashi zan iya sawa.